Sunana Dr. Naziru Datti Ya Sayyadi Gwale. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. To alhamdulillah, kamar yadda muka sani, mu Hausawa ne kuma musulmai waɗanda muke da tarbiyya ta iyaye, wanda kuma alhamdulillah da addinin Musulunci ya zo sai ya kasance yawanci al'adunmu da tarbiyyarmu sun dace da na addinin Musulunci. Kuma muka kalli irin yadda tarbiyyar da iyayenmu suka bamu a baya da kakanninmu, za mu ga cewa zawarawa, duk matar da aka samu ma aurenta ya mutu, ƙaddara ce take sa auren ya mutu, amma duk matakan da iyaye ya kamata su ɗauka su ga cewa ta zauna a gidan miji suna ɗauka. Ta ɓangaren su taimaka mata idan abin da ya shafi abinci ne yake ba su matsala, ko sutura, ko wani abu dai wanda ya shafi haƙƙin miji ne kuma Allah bai hore masa ya yi ba, ko kuma yana da shi ma bai yi sauke wannan nauyin ba. Sannan suna ɗaukan ita macen da mijin a matsayinsu dukkaninsu 'ya'yansu ne, abin da za su iya mata a matsayinsu na 'yarta za su iya masa shi ma ɗansu ne. Haka su ma ɓangaren iyayensa, abin da suka yi masa a matsayinsu na iyayensa, ita ma za su yi mata a matsayinta na 'yarsu kuma amana a gare su. Muka kalla za mu ga ana bin hanyoyi da yawa wajen idan ma an samu ƙaddarar rabuwar auren. Idan matan suka dawo gida, za a zo a kai su ɗakin yara, a dai canja musu rayuwa marar daɗi domin ya zama izina a gare su. A dinga ɗiban wanki ana ba su, shara, wanke wanke, wani aiki wanda a gidanta ba lallai ne tana yin irin wannan mai yawa ba. Amma ana mata wannan ne don ta zama ta tarbiyyantu da gane cewa shi zaman gidan aure zama ne na haƙuri, zama ne na fahimta, kuma zama ne na taimakon juna, domin ibada ake yi wacce ake so ta kai mutum ko ta kai ita matar gidan aljanna. Saboda haka auren ya samu riƙuwa kuma ya samu kyakkyawar kulawa. Kuma sannan a wannan lokaci da yawa saboda tarbiyyar za ka ga duk wanda zai je neman auren zai je ne ta siga mai kyau, kuma zai magana da iyaye kuma da gaske yake yi. Amma idan muka kalli wannan zamanin, me ya jawo hakan ma take faruwa? Zawarawa waɗanda Allah ya kawo ƙaddarar rabuwar aurensu, wasu ma za ka ga su ne suke nema cewa sai a ba su takarda. Don haka daga nan sai su haɗu da jarraba ta rayuwa. Wasu kuma rashin kulawar mazan ne da kuma sauke haƙƙoƙin da Allah ya ɗora musu na ciyarwa da makamantansu. Su ma wannan yakan jawo a rabu da auren ya mutu. To idan an samu wannan tangarɗa, Allah ya ƙaddarta haka za ta faru, ya kamata su sani cewa su waiwayi baya. Za su ci gaba da yin shiga mai kyau ta tarbiyya da hijabi da sa kayan da suka dace. Amma kash, a wannan lokacin, a wannan zamani, sai ka kasa bambance wani lokacin tsakanin ita budurwar da bazawara. A inda zawarawan yanzu suke yin ƙoƙari sai sun yi shiga wacce ta wuce ma ta 'yan matan dangane da wato ainihin fidda a dukkanin guraren da bai kamata a ce sun fitar an gani ba. Wannan yana bayuwa izuwa waɗanda suke da irin wannan ra'ayi ko kuma waɗanda shaiɗan ya tunzura, sai ka ga sun zo neman aurensu ko kuma sun zo gurinsu da wata siga daban. Wannan sigar addinin Musulunci bai yadda a je da irin wannan sigar ba. Idan mutum zai yi aure, ana so ya je ya aure don Allah, don kuma ƙaunar sunna ta Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama ya gaya mana: "Annikahu sunnati wa man ragiba an sunnati falaysa minni." Aure tafarki na ne, hanya ta ce, kuma wani abu ne wanda yake daga cikin ayyukan da ni ma nake na yi shi kuma nake son sa. Duk wanda yake son aure ina son sa. Duk kuma wanda baya son wannan aure ya kasancewarsa sunna ta Ma'aiki Sallallahu Alaihi Wasallama, to baya tare da rundunar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai ya kasance zawarawan yanzu suna yin shiga ba tare da hijabi ba. Sun fito waje suna yawo, kai ka ce ba su taɓa shiga sun ɗanɗana Marhala ta aure ba da sanin darajojinsa da kuma haƙƙoƙinsa. Kuma su dinga yin abubuwa na rashin kamun kai da yawan maganganu da mazajen da suke waje da sakin fuska fiye da yadda ya kamata, wanda wannan yana bayuwa izuwa su mazajen da suka taho gurinsu. Wani lokacin sukan zo ba tare da niyyar auren ba da wani zance daban. Suna ganin cewa ita bazawara tunda ta shiga ta fara ɗanɗana zaman aure, kamar za ta zo musu da sauƙi wajen idan sun bijiro da buƙatarsu wacce take ta haramun ce, addinin Musulunci ya yi Allah wadare da ita, za su fi sauƙin samun kansu a kan ita wacce aka ce ba ta taɓa yin aure ba, kamar budurwa kenan. Sannan har ila yau a cikin wannan zamanin ne za mu ga cewa irin jawo hankulan maza na kirki da ba na kirki ba, da irin yawace-yawace da irin shiga marar alfanu wacce Musulunci bai yarda da ita ba, zawarawan sun fi 'yan matan ma aikatawa. Wanda shi ma wannan yana bayuwa izuwa samari ko kuma masu aure ko ma zawarawan ma a cikin mazajen su je neman auren, wanda kuma irin wannan fitar da abin da ya shafi harkar tsiraici, tunda Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallama ya gaya mana ita mace gabaki ɗayanta al'aura ce, sai dai fuskarta da tafukan hannayenta. Saboda fitowar da wannan abun zai jawo su, wato ainihin wanda suka zo gurinsu, idan ba su kauce wa sharrin shaiɗan ba, shaiɗan ɗin ya rinjaye su, tunda yawanci za ka ga zancen ko mu'amalar ana yin ta a kaɗaice, ma'ana daga ita sai shi. A wannan uzuri sukan faɗe shi, wani lokacin a kalle shi, wani lokacin ba a kalle shi ba. Abin da ya sa ba a kalle shi ba, tunda a mahanga ta addinin Musulunci, Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallama ya gaya mana "Iza ahabballahu al-abda ibtalahu." Idan Allah yana son bawa yakan jarrabe shi, domin idan Allah ya jarrabe shi ya ga yadda da Allahn da ya yi na gaskiya ne, zai dogara cewa Allah ne mai masa, ko kuma a kawai na ƙarya ne yana faɗa ne a bakinsa. Rashin ɗaukar nauyi da rashin kulawa shi sa tun farkon farin ma ake so a samu maslaha. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani in an samu ma saɓanin, fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Idan ma an samu irin wannan saɓanin, shi sa ba a son auren ya rabu, a kira danginta, a kira danginsa su zo su zauna a samu maslaha a koma. Kaga ba sai mata kai ga suna ganin ba a ɗauki nauyinsu da wani abu ba, domin ba sa gane cewa akwai ƙalubale na rayuwa sai idan auren sun rabu da shi, za su zo su ga ba su da man da za su shafa, ba su da sabulun da za su yi wanka. Zai ga abin takaici wani lokacin ma omo za ka ga mace ta je ta yi wanka da shi, maimakon ta yi wanka da sabulun da zai gyara mata fata, shi ya inganta jikinta, amma sai ta sa omo, shi kuma omo yana kawo cutar fata da kuma lalata fata. Wannan ma rabuwa da aka yi ko kuma kan a rabu ma, yana da kyau mata su gane cewa sana'a tana da matuƙar amfani. Idan an rabun ba hujja ba ne ta ce ba a ɗaukar nauyinta, a'a, ta nemi sana'a ta yi. Ɗan ragowar kayayyakin da Allah ya sa suka ɗan rage wanda suke da ɗan saurin lalacewa, ko da ba ta da jari a hannunta, sai ta siyar da su, sai ta zo ta kafa jari. Ko da awaran nan take yi a cikin gida tana yin ta mai kyau, ta ɗan tsoma ta a cikin ƙwai yadda za a daɗe in mutum ya ci yana shan ruwa ba tare da ya ji yunwa ba, to za ka ga Allah ya sa mata albarka a ciki. Sannan kuma irin shiga da suke yi mai kyau da kame kansu zai sa ai akwai mazajen da suke neman auren fi sabilillahi. Wannan zai sa ka ga suna neman ina ta kirki. Ko kai za ka tuna cewa ba za ka rasa wanda ya zo ya ce da Allah ka sama min mace ta kirki ba. Amma a inda suka banzatar da kansu kuma suka fito suka zamanto masu kwaɗayi, suka fito suka zamanto masu son sai sun burge duniya, to wannan zai sa mazajen da suka zo gurinsu da irin shigar da suka yi sai su zo musu da zancen banza, kuma su zo musu da wasu mu'amaloli wanda Musulunci bai yarda da shi ba. Kuma shi sa muke daɗa jan hankalinsu kamar yadda wata mai waƙa ta yi, 'yan Nijar, zawarawan yanzu ba ma 'yan matan kawai ba, su yi hankali da samarin shaho. Samarin shaho su ne waɗanda za su zo kamar yadda take faɗa a waƙar tata, lab lab lab, amma kuma zuciyarsu da wani abu. Sannan har ila yau su matan ya kamata su dinga kula da cewa Tarbiyya tana da tasiri a gare su, domin su ne makaranta ta farko idan Allah ya ba su zuriya da za su inganta ta su kuma ga cewa ta haifar da 'ya'ya na kirki na gari wanda za su zama abin alfahari ga addinin Musulunci da al'umma baki ɗaya. Da haka su yi ƙoƙari su ga cewa duk wanda ya zo musu da irin wannan zance ko kuma wata magana mara daɗi, su ma yi masa nasiha kuma su gaya masa in wannan ne ya kawo shi, to ya sani su ba irin wa'annan ba ne, suna jan hankalinsa ya ƙoƙarin janye wannan ƙuduri, ya ma je ya nemi wata wacce take ta kirki ta bijire masa. Sannan har ila yau kar su yadda da cewa wai suna rayuwa ne a rashin a babu ko kuma suna neman tallafi. Duk iyaye da sauran 'yan uwa ya kamata su ma su taru a cikin wannan a zama wata awanu alal birri wat taqwa. Duk matar da aka ce an sake ta, idan an tabbatar sakin a larura ce, ƙaddara ce ta kawo, domin Allah baya son saki. Yana daga cikin ayyukan da shaiɗan yake alfahari da shi da rundunarsa idan aka yi saki. Yana daga cikin abin da al'arshin Ubangiji yake jijjiga idan aka yi shi. To al'umma da sauran wato ainihin mahukunta a taru wajen ganin duk wacce ta samu irin wannan matsalar an taimake ta wajen samun jari da koya mata karatu na addini da sauran ma'amaloli waɗanda za su sa ta zamanto ta gari, kuma duk wanda ya ganta zai mata addu'a kuma zai fatan a ce ta zama iyalinsa. Sannan har ila yau kada rashi ko babu ya sa mu bar shaiɗan ya yi amfani da zuciyarmu wajen aikata abubuwan da ba daidai ba. Allah ya gaya mana ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaiɗan ne yake nuna cewa ai idan kyauta za ka iya ce in ka yi ta ƙare. Idan kuma kana cikin mu'amala ne dan da ba ka da shi ɗan haƙurin ba za ka iya yi ba, sai ya ce to ai shi kenan. Ke tun da bazawara ce kin san menene rayuwar aure, je ki aikata kaza da kaza, za a zo a baki wani abu da za ki iya warware matsalarki. Don na tabbatarwa da waɗanda suke da wannan ɗabi'a ko ƙuduri a ransu cewa su sani wannan baya warware matsala, sai dai ya daɗa jefa su a cikin matsalar da za su zo kuma su yi da na sani, rayuwarsu ta lalace, rayuwarsu ta zamanto wata iri, su zama abin da ba za a ce abin tausayi ba, sai dai su zama abin da za su jefa kansu a cikin musifa da bala'i. Da haka ina kira ga dukkanin mata, zawarawa da 'yan mata su zamanto na kirki, su yi shiga ta gari, su riƙe addininsu, su ji tsoron Allah, su yi mu'amala ta kirki. Allah zai taimake su a dukkanin lamuransu, musamman lamuran aure, tunda Allah ya tattara dukkanin alkhairai na mata da aljannarsu a cikin biyayya ta aure. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya musu albarka wajen fitar da zuriya ta gari wacce Musulunci zai yi alfahari da ita. Don haka mazan ma su ma da suke neman 'ya'yan wasu da irin wannan, musamman zawarawa, su sani kama tudinu tudan, duk abin da ka yi za a yi maka. Na tabbatar ba wanda zai so a ce an lalata 'yarsa ko 'yar uwarsa ko babarsa ko makamantan haka. To idan baya son haka, to shi ma kada ya lalata 'yar wani ko babar wani ko 'yar uwar wani ko makamantan haka. Allah Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace, ya ƙara mana tsoronsa, ya ƙara mana tsai da sallah, domin tsai da sallah yana daga cikin abin da mata suke cin riba da shi. Yawanci idan suna wanke wanke ko suna girki sai su zo su haɗa azahar da la'asar da magariba, wani lokacin har isha, ko kuma su kai ƙarfe 9 ma ba su yi sallah asuba ba. To su kula cewa sallah tana daga cikin abin da take hana alfasha kuma take taimakawa mutum wajen ci gaban rayuwarsa da kauce wa duk wani wanda yake nufinsa da wani abu wanda yake ba daidai ba, ya zamanto Allah ya nesanta su da shi. To su zawarawa dai kamar yadda na faɗa da sauran ma 'yan matan, ya kamata iyaye su ci gaba da yi musu addu'a kullum tun kafin ma lokacin auren su yayi, Allah ya ba su mazaje na gari. Sannan a matsa wa mace ko sai an mata auren dole ko sai an ba ta wanda ba ta so ko kuma a takure ta a lokaci ƙanƙani. In dai ba an fahimci halayyarta wata iri ce daban ba, ya kamata a ba su dama su kawo wanda suke so kuma a yi musu aure da wanda suke so kuma a yi musu fatan alkhairi. Ma damar an bincika an tabbatar mutumin kirki ne kuma ya fito daga gidan girma kuma yana riƙo da addinin Musulunci. Sannan muna daɗa kira ga al'umma da sauran mahukunta da su ci gaba da sa ido da kulawa da tare irin wannan abubuwa na ɓarna.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana duk inda muka ga an samu irin wannan gurɓacewa ta neman aure ko ta zawarawa ko ta 'yan mata, mu shigo da mu iyaye da hukuma da sauran al'umma da malamai kamar yadda suke ta faɗakarwa, Allah ya saka musu da alkhairi, muga an gyara wannan al'umma ta saitu. Idan babu sabo, al'umma za ta zama ingantacciya mai arziki da wadata mai kuma burin shiga gidan aljanna.